Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaba Zelensky ya ce Amurka ta ba shi tabbacin tsaron Ukraine a ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar da Rasha. Fitaccen ɗan damben nan ɗan Najeriya, wato na Birtaniya, Anthony Joshua ya tsallake rijiya da baya a mummunan hatsarin mota. A Najeriya kuwa, tsagen shugabancin marasa rinjaye na Majalisar Dokokin ƙasar sun buƙaci gwamnati ta dakatar da aiwatar da sabbin dokokin haraji.
Ana kallon akwai yiwuwar a samu rudani da hayaniya ga al'umma saboda 'yan majalisun da suka tura su ne wakilansu. 'Yan majalisar da suka yi aiki kan dokan nan, mun fito mun ce akwai gyare-gyare akan dokan nan. To akwai yiwuwar mutanen su su yi bore fa.
Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta Najeriya kuwa ta ƙarfafa wa 'yan ƙasar gwiwa domin kai matsalolinsu a share musu hawaye.
To sanin kowa ne, kafin dai ka je kotu sai ka shirya, domin sai ka ɗauki lauya. Wannan ko ƙorafe-ƙorafe da ake kama na kyauta, za mu saurare ka, mu taimaka maka, mu bi maka sawun haƙƙinka.
Akwai kuma labarin wasanni, amma bari mu fara da labaran duniya. Shugaba Zelensky ya ce Amurka ta ba da tabbacin baiwa ƙasarsa cikakken tsaro har tsawon shekaru 15 kan duk wata barazana daga Rasha. Sai dai ya ce ina ma wa'adin zai wuce waɗannan shekaru. Da yake magana bayan gana da shugaba Trump a birnin Florida, Mr. Zelensky ya ce idan babu tabbacin tsaro to ba za a ce yaƙin ya zo ƙarshe ba, saboda a kowane lokaci barazanar Rasha ka iya tasowa.
The issue of territories, i.e., whether Ukraine would be forced.
Sai dai wakilin BBC ya ce har yanzu akwai batutuwan da ba karkare ba, musamman na tilasta Ukraine sadaukar da wasu yankunan ta ga Rasha. Duk da dai shugaba Trump din ya baiwa Ukraine tabbacin tsaronta da kashi 95 cikin 100. Amurka ta ce za ta baiwa hukumomin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya tallafin dala biliyan 2 domin gudanar da ayyukan jin kai bayan dakatar da tallafin da shugaba Trump ya yi a lokacin da ya fara wa'adin mulkinsa a watan Janairun bana. Kamar da yadda wani babban jami'i a ma'aikatar cikin gida a Amurkar ya bayyana, ya ce an gargaɗi Majalisar Ɗinkin Duniya ta san yadda za ta ci gaba da neman kuɗaɗen tallafin a nan gaba, duk da cewa kuɗin bai taka kara ya karya ba idan aka kwatanta da irin kuɗaɗen da Amurkar ke badawa a baya, to amma kuma a iya cewa da babu gwara ba daɗi. Sai dai masu suka na cewa rage tallafin ya jefa miliyoyin mutane cikin tsananin yunwa da 'yan gudun hijira da suka tagayyara ga marasa lafiya, kuma hakan ya taɓa mutuncin Amurka a idon duniya. Kotun Koli a Indiya ta janye dakatar da hukuncin kisan da ta yi a shari'ar nan mai cike da cece kuce wadda ta shafi tsohon mamban jam'iyyar BJP mai mulki da aka samu da laifin aikata fyaɗe tare da ba da belin shi kan wasu ka'idoji. A shekarar 2019 ne dai aka samu Kuldeep Singh Sengar da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 17 fyaɗe bayan ya yaudare ta zuwa gidan shi a jihar Uttar Pradesh.
This decision puts on hold a highly controversial ruling by the Delhi High Court.
Wakilar BBC ta ce wannan matakin da kotun birnin Delhi ta ɗauka na sauya hukuncin a makon da ya wuce ya janyo zanga-zangar wadda kuma shigan wadda aka gani ce ta faru a shekaru 8 da suka gabata lokacin da aka fara wannan shari'a. Jam'iyyar BJP dai mai ta kori Sengar watanni gabanin a yanke masa wannan hukuncin, kuma a shekara ta 2020 aka same shi da laifin kisan mahaifin wadda ya yi wa fyaɗen. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China na gudanar da gagarumin atisayen soji mafi girma a yankin Taiwan a matsayin gargaɗi kan dakarun 'yan tawaye. Beijing ta yi amfani da sararin samaniyar Taiwan, musamman yankin da take ƙoƙarin karɓe iko da shi, wanda kuma zai toshe manyan yankuna masu mahimmanci baya ga ikirarin baki ɗayan Taiwan ɗin mallakinta ne. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce lamarin zai shafi sama da fasinjoji 10,000 da ke balaguro a ciki da wajen ƙasar, musamman a gobe Talata. A ɓangare guda kuma, ma'aikatar harkokin wajen China ta ce ƙasar za ta mai da kakkausan martani kan duk wani yunkuri na hana wannan atisaye. 'Yan sanda a Najeriya sun ce fitaccen ɗan damben nan ɗan Birtaniya asalin Najeriya Anthony Joshua ya yi hatsarin mota inda mutum biyu suka mutu.
Mr. Joshua da ya tsallake rijiya da baya da ƙananan raunuka a hatsarin da ya faru a kan babban titin Legas zuwa Ibadan a kudu maso gabashin Najeriya. An dai fara gudanar da bincike musabbabin hatsarin motar. Hotunan da aka yada a intanet sun nuna Joshua mai shekaru 36 a cikin motar da ta yi ragarga kafin daga bisani a fito da shi. Ya dai kawo ziyara Najeriya ne inda yake da dangi bayan doki abokin karawarsa Jake Paul a wasan da suka kara a farkon wannan watan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. A karo na farko tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya zama shugaban ƙasa a farkon wannan shekarar, ya alkarwarta samar da dala biliyan 2 domin tallafa a bangarori da dama da suka hada da yaƙi da yunwa da cutuka da samar da kulawa ga 'yan gudun hijirar da rikici raba da mahallansu, musamman a ƙasashen Afirka. Dakatar da samar da kuɗaɗen da ga ofishin samar da tallafin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya haifar da ƙalubale da dama a duniyar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Gwamnatin ta Amurka ta ba da tallafin da zamar shawo kan waɗannan matsaloli da suka daɗe suna addabar ƙasashe matalauta da a baya ta dakatar da bayarwa tun daga lokacin da shugaba Trump ya zama shugaban ƙasar karo na biyu a watan Janairun wannan shekara ta 2025. An dai samar da kuɗaɗen da yawan sai kai dala biliyan 2 ne ga ofishin samar da jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniyar domin tallafa miliyan al'ummar da ke fama da yunwa sakamakon tashe-tashen hankali da samar da matsugunai ga 'yan gudun hijira da kuma magunguna, musamman na cuta mai kare garkuwar jiki da tarin huka da sauransu, wanda a baya ƙasashe da dama ciki har da Amurka suka janye tallafin da suke bayarwa a waɗannan ɓangarori. A cewar wani babban jami'in gwamnatin Trump, ba da tallafin na tare da gargaɗin Majalisar Ɗinkin Duniya na tariri ta abin da take da shi na daga tallafin da take samu ko kuma ta fuskanci ƙalubalai. Duk da yake tallafin da Amurka ke bayarwa a baya bai taka kara ya karya ba, amma kuma shine kaso mafi yawa da ɓangaren na jinƙai ke samu a duniya. Masu sharhi akan lamuran yau da kullum na cewa matakin Amurka na dakatar da bayar da tallafi ga ɓangarorin yaƙi da yunwa da cuce-cuce da tallafawa 'yan gudun hijira tamkar ga kimar Amurka ne a idon duniya a matsayinta na mai kuraren tallafa a waɗannan bangarori.
A gaida Zubairu Ahmad. To idan muka je Najeriya, tsakin shugabancin marasa rinjaye na Majalisar Dokokin Ƙasar ya buƙaci gwamnati da ta dakatar da aiwatar da sabbin dokokin gyaran haraji kan zargin cewa an yi wa dokokin kwaskwarima ba bisa ƙa'ida ba bayan majalisar ta amince da su. Shugabancin ya ce bai kamata a fara aiwatar da dokokin ba har sai kwamiti na musamman da majalisar ta kafa domin binciken zargin ya kammala aikinsa tare da samun cikakken tabbaci da fayyace dokokin da za a aiwatar. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cikin wata sanarwa da tsagin masu rinjaye na Majalisar Dokokin ya fitar a Abuja, babban birnin ƙasar, a jiya Lahadi, sun bayyana matuƙar damuwa akan zargin sauya dokokin haraji, inda suka ce lamarin ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma dokokinta. Sanarwar haɗin gwiwar na ɗauke da sa hannun shugaban marasa rinjaye na majalisar Kingsley Chinda da mataimakinsa Aliyu Sani Madaki da kuma mai tsawatarwa na ɓangaren marasa rinjaye Ali Isa JC da mataimakinsa George Ozodinobi. Shugabancin marasa rinjayen ya ce cece kucen da ake yi ya ta'allaka ne kan zargin cewa dokokin harajin da majalisar ta amince da su tare da rattaba hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu daga bisani an sauya su kafin a wallafa su a kundin gwamnati, abinda 'yan majalisar suka ce ya saba wa abin da suka amince da shi. A cewar su, zarge-zargen na da matuƙar hatsari domin sun nuna tauye tsarin aikin majalisa da kuma mutuncin tsarin kafa dokokin Najeriya. Honorable Bashir Usman Gorau ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Gada da Goronyo daga jihar Sokoto, ya mun ƙarin bayani.
Ai duk sadda ba abin maslaha ba, ana kallon akwai yiwuwan a samu rudani da hayaniya ga al'umma, saboda 'yan majalisun da suka tura su ne wakilansu. 'Yan majalisar da suka yi aiki kan dokan nan, mun fito mun ce akwai gyare-gyare akan dokan nan, ba abin da muka aminta da shi ba. To da lokacin da ka ce ka saba ma amincin wakilcin da aka turo ma jama'a, to akwai yiwuwan mutanen su su yi bore fa, saboda su sun yarda cewa wayanda suka tura abin da suka yi ba shi ba ne aka tabbatar, kuma ba shi ba ne ake ƙoƙarin a kagaba musu. So wannan kaga yana iya haifar da ta da zaune tsaye, yana kuma iya haifar da rikita. Kuma gwamnati ana tunanin ta saurara, kuma ta fito ta ƙara cewa ba gudu ba ja da baya, ita wannan dokar ta haraji za ta fara a 1 daga watan Janairu da yake zuwa. Allah ɗaya san abin da zai iya zuwa ya faru, saboda mu dai a matsayin mu na 'yan majalisu mun yi abin da mu muka tunanin ya wajaba a kanmu na kare haƙƙin muradun wayanda suka turo mu wakilci.
Akwai wani mataki da za ku ɗauka a nan gaba idan har abin da kuke nema na a dakatar da dokar bai yiwu ba?
To ai wannan yin karan tsaye ne ga tsari na demokuraɗiyya.
Saboda demokuraɗiyyar nan ta zo ne da tsari na salo na shugabanci. Akwai ɓangaren zantarwa, akwai ɓangare na masu yin doka, kuma akwai ɓangare na masu shari'a. To duk ɓangaren da aka yi wa katsalandan a kan lamarin aikinsa yana iya haifar da rashin jin daɗi, kuma yana iya haifar da rashin jituwa tsakanin ɓangarorin gwamnatoci, da ɓangaren zantarwa da ɓangaren masu doka, mu 'yan majalisu, da kuma ɓangaren masu shari'a. A constitutional democracy ya kamata an yi respecting ɗin kowane ɓangare a aikin da gwamnati da kuma tsarin doka na Najeriya ya ba su dama.
Rahotanni na nuna cewa ana shirin fara aiwatar da dokokin harajin huɗu daga ranar 1 ga watan Janairun 2026, duk da ci gaba da cece-kucen da ake yi kan zargin sauye-sauyen da aka yi musu bayan amincewa. Lokaci ne kaɗai zai nuna ko za a fara aiwatar da dokokin kamar yadda aka tsara ko kuma akasin haka. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a fagen wasanni kuwa, a yau Litinin ne za a kammala wasa na uku uku cikin rukuni a gasar cin kofin Afirka da ke gudana a ƙasar Morocco, inda a yammacin nan a rukuni na biyu za a kara tsakanin Angola da Masar, sai kuma wasa tsakanin Zimbabwe da Afirka ta Kudu. Da daddare kuma za a buga wasa tsakanin Comoros da Mali, sai Zambia da mai masaukin baki Morocco. A ɓangare guda kuma, a jiya ne Kano Pillars ta koma buga wasa a filinta da ke Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a jihar Kano, Najeriya, inda ta doke Nasarawa United da ci 3-1. Ga Muhammad Abdu da ci gaban labarin wasannin.
Masu busa kenan na ƙungiyar magoya bayan Kano Pillars ɓangaren walwala kan fara wasa suna ta cashewa da annashuwa, ana ta rawa da murna. Rabon da ƙungiyar da ake kira sai masu gida ta taka leda a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata tun cikin watan Oktoba. Kuma Pillars ta karɓi bakuncin Nasarawa United a karawar mako na 19 babbar gasar ta mola ta Najeriya a jiya da yammaci. Wasan bai nitsa ba, Pillars ta samu fenariti, amma Kyaftin Rabi Ali ya barar. Daga baya ne Mustapha Umar ya fara cin ƙwallo a minti na 23 da take leda, nan da nan fili ya barke da sowa da kaɗe-kaɗen magoya baya. Bayan da suka sha ruwa suka koma zagaye na biyu ne Pillars ta ƙara biyu a raga. Karan farko da ta ci uku rigis kuma ba tare da ƙwallo ya shiga ragarta ba a kakan nan. Muhammad Baba Ganari shine kociyan Kano Pillars.
Well, da farko sai mai Allah godiya, alhamdulillah da ya ba mu ƙwallo uku. In ka lura, tun yana improving. Ko da muke bugawa a away, tun yana improving, kuma ana samun damammaki. Sai dai damar ce ba ta shiga, amma Allah ya taimake mu, yawancin damammakin da muka samu ta shiga. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Da wannan sakamakon Pillars tana ta 18 kenan ta ukun ƙarshen teburin Firimiya. Kuma kafin wasan na jiya ita ce ta ƙarshe. To ko ƙungiyar za ta iya yin sama ta bar wannan gurbin? Ga dai Baba Ganari mai horar da Kano Pillars.
Insha Allah za mu fita. Saboda to sincere na taɓa wannan aikin. Kuma duk ayyukan da na yi da lobby da akwai na ta a irin wannan gurbin nake samun su. Ko muna fita, kuma insha Allah tarihi zai maimaita kanshi, za mu fita insha Allah.
Sunana Abubakar Dennis. Alamu tim din yana canjawa kuma yana samun ci gaba. Muna da gogaggen coach, kuma muna kallon za a samu sababbin 'yan bal da za su iya cire mu daga wannan yanayi da muke ciki insha Allah.
Sunana Abdulmajid. Alhamdulillah za mu ce, saboda sun yi ƙoƙari, sun yi nuna bajintarsu, kuma sannan magoya baya sun ji daɗin abin da aka yi, an yi lafiya an gama lafiya.
Wasu magoya bayan Kano Pillars kenan. Da alama jiki magayi, domin an ɗauki matakan da ya dace kada a ƙara samun wani ɗan kallo ya shiga fili, saboda an shimfiɗa ƙayar ƙarfe a kan shingen da ya zagaye filin wasa na Sani Abacha. Ba yadda a jifa da ruwan leda ko duwatsu ba da sauransu cikin fili. Yanzu haka za a yi hutun mako 2 a babbar gasar Firimiyar ta Najeriya. Daga nan a fara karawar zagaye na biyu. A nan ne kuma za a fayyace ko magoya bayan za su kasance cikin bin doka da oda. Domin ba wannan ba ne karan farko da aka hana Kano Pillars buga wasanninta na gida ba.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Da aka kuma agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bai ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata.